Fa ‘yan uwa dangi Hausawa a hukum, yau muna 1 ga watan 10 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbaji Tami. A tare da ni akwai Murna, wacce ko da yaushe muna wa mahaifinta da mahaifiyarta godiya ta musamman. Yarinya ce wacce ko aure ba ta yi ba, wacce kuma take ba da gudunmawa muke fashin baƙi akan al'amuran da yake faruwa a Najeriya da ƙasar Hausa. Babu shakku ‘yan uwana Hausawa, wannan magana da za mu yi a yau magana ce mai tada hankali, wacce kuma za ta kwantar da hankali akan mu Hausawa da kuma sauran ƙabilun ƙasar nan. Murna, وش عندك اليوم؟ تفضلي.
اللي عندي اليوم بنتكلم عن تينوبو والاتفاقيات التحالفات السرية له مع الفلاني.
Yau za mu yi magana akan Tinubu da kuma yarjejeniya ta sirri tsakaninsa da Fulani.
هنا احنا كلنا نعرف انه تينوبو من اليوروبا، يعني الناس انتخبته على اساس انه هو من اليوروبا.
Dukanmu gaba ɗaya mun san Tinubu Bayarabe ne, kuma dukanmu mun zaɓe shi akan shi ɗan ƙabilar Yarobawa ne.
لكن في الحقيقة تينوبو متحالف تحالف سري وسحري مع سلالة أنفوديو.
Amma a gaskiyar abin, Tinubu yana da yarjejeniya ta sirri tsakaninsa da jikokin ɗan Fodiyo. A asiri da Fulani suke da magunguna, in aka ce ‘ya'yan ɗan Fodiyo, ana nufin waɗannan Fulanin masu yin tsafe-tsafe da neman mulki ta ko ta ha maza ha mata.
هذا التحالف يصير تحالف سري في يخضع لطقوس سحرية تكون معه هم الفلاني سلالة أنفوديو.
Wannan sirri da Fulani, wannan yarjejeniya ta sirri da aka yi tsakanin Fulani da shi Tinubu. Tinubu zai zama kamar shine shugaban ƙasa, amma waɗanda suke tafiyar da al'amuran ƙasar su ne Fulani.
هذا التحالف يكون ارتباط روحي وسياسي، مصالحه كلها مرتبطة مع الفلاني.
Wannan yarjejeniya ce ta sirri da kuma tsafi. Duka wani abu da yake akwai yarjejeniya tsakaninsu da Fulani.
وتعتبر هذه بيعة سرية مع الفلاني، ما يقدر تينوبو إنه يتخلى عنها، أو إنه إذا في أوامر ما يقدر يوخر عنها إذا كانت يعني ضد مصالح الفلاني.
Wannan yarjejeniya ta sirriya ta kuma tsafe-tsafe, ya riga ya miƙa wuyansa, duk abin da suka bashi umarni dole yi, ba zai iya yi musu musu ba, domin akwai yarjejeniya ta tsafi tsakankaninsu da shi da Fulani. Duk abin da suka bashi umarni ba zai iya tsallake umarninsu ba.
بمعنى آخر، تينوبو ليس ابنا جينيا من الفلاني، لكنه أصبح ابن لهم عن طريق السيطرة السحرية.
Tinubu ba ɗa ne na Fulani ba, amma a cikin tsafi da kuma yarjejeniyarsu ta sirri ya zama ɗa nasu, yani ya zama ɗa kamar na ruhi, sun yi adopting ɗin shi, ba adopting da kuka sani na ɗa da mahaifi ba, adopting ɗinsa na sirri na kuma neman mulki da tsafe-tsafe a tsakankaninsu da shi da Fulani.
في دستور في نيجيريا مخفي، يعني الفلاني يستخدموه، إنه الرؤساء والقادة في نيجيريا قبل ما يدخلوا الانتخابات أو مناصب عليا لازم يروحوا للفلاني، زي سلطان سوكوتو.
Akwai dastur a Najeriya, wanda dastur ɗin ya ba kowa ya zama shugaban ƙasa, ba lallai ya je wani guri ba, amma kaf 'yan Najeriya waɗanda suke neman shugabanci sai sun je su gurin Shetan of Sokoto. Wannan yana cikin tsafi, duk wanda ije wannan guri to ya yi mabaya'a ta biyayyar jinin ɗan Fodiyo da kuma tsafin ɗan Fodiyo, ba zai iya komai a ƙasa ba sai abin da suka ba shi umarni. By the way, wannan asire asire muna nan fa muna warware shi. Ci gaba.
في هذه الطقوس والبيعة اللي يقدموها طبعا قبل أن يصبح أي شخص رئيس أو جنرال حاكم يتم استدعائه سرا من شيوخ السلالة أو وكلائهم.
A wannan yarjejeniya ta sirri, duk wanda zai zama babban mutum ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani babban wanda babban mukami, to su Fulani za su yi kiransa a cikin top secret ba tare da sauran al'ummar ƙasa gaba ɗaya sun sani ba. Za su tattauna da shi a wannan zaman da za su yi, za su bi kuma umarninsu, saboda suna ganin su 'yan Najeriya ba wanda zai iya samun mulki a ƙasar nan sai ya je gurin Shetan of Sokoto, saboda ƙarfin tsafin da suka yi. To amma ku biyo ni a hankali, tsafin har yanzu yana amfani. Ci gaba.
هذا الشخص اللي يطلبوه يجي يعملوا له زي يعني جلسة سحرية، إنه يسحبوا منه جزء من نوره أو يعني قوة القبيلة حقته ويزرعوا فيه ختم هم الفلاني، يصير مربوط فيهم ما يقدر يوخر عنهم.
Duk wanda suka yi kira a cikin sirri za su janye masa haskensa na ƙabilarsa, kamar tsarkaka na ƙabila, tunda shi ba Bafulatani ba ne, ba shi da najasa. To za su janye wannan hasken, za su ɗora musu a wannan dattinsu na Fulani, wanda in ta kai ta kawo hatta abubuwa wanda bai kamata ɗan adam isha ba za su ba shi a cikin abinci kuma zai sha bai sani ba. Ci gaba.
من شروط البيعة في هذا الدستور حق الفلاني، الشخص يشربوه موية ممزوجة بالدم حق الفلاني عشان يدخل في جسمه ويصير خلاص يعني شرب من دم الفلاني ما يقدر يفترق عنه.
Wannan kira da Fulani suke yi wa waɗanda suke so su yi shugabanci ko kuma wanda suke so su shugabanci suke zuwa gurin Fulani. Ana yin abinci a ci a sha, a cikin abincin nan ko abin sha suna ɗiga jini. Jini ne na bani Adam na gaske, wanda wannan jini idan mutum ici ko isha yana cikin mulkin Fulani, ba su isa su tsallake abin da Fulani ba sa so su yi a ƙasa ba, ko da a jihar su ne. By the way, wannan abin muna faɗan duka Najeriya ne. Musulmi ne kai, Kirista ne kai, kar ka ce a iya musulmi, wannan ba ma aikin Hausa ba ne, domin Hausa ba sa cikin wannan, domin ba ma shugabanci. Wannan sauran ƙabilu ake yi wa, domin ba mu da shugabanci a hannunmu, ku ake wa. Ci gaba.
أو يطلب من هذا الشخص إنه يحلف بالقرآن، لكن القرآن هذا أحرف مشوهة ومقلوبة، فيصير في الحلف هذا إنه ما يكون لله، يكون الحلف لورثة أنفوديو، سلالة أنفوديو.
Akwai ƙur'ani a gurin Fulani wanda sun jujjuya wasu abebaɗe a ciki. Idan mutum musulmi ne aka yi kiransa, to za a ba shi ƙur'ani ya rantse wannan abin da yake tsakaninsu na sirri ba zai fito da shi ba. A ran da wannan mutum ya rantse da wannan alƙur'ani, to zai zamanto ɗora hannunsa sun janye masa aura ɗinsa, ko kuma sun janye wani duk wani abu nasa wanda na ƙabilarsa za su ɗora masa kamar mulkin mallaka, za su zamanto su suke juya shi, ba zai iya komai ba. Ko da za a cutar da shi, shi kansa ɗin ba zai iya defend ɗin kansa ba saboda ƙarfin wannan asirin da Fulani suka yi masa.
نيجي هنا في رقم 3، الختم الطاقي على الجبهة واللسان.
Wannan asiri za su saka maka kamar wani zobe a baka ne, zobe, amma na faɗi zobe fa na asiri, ba wai ka buɗe baki a sa ma zobe ba harshen ka ba, a'a, kai ba za ka san wannan asirin ane maka ba, amma akwai kamar za a sa maka kamar wani stamp a goshinka da kuma zobe a bakinka, ba za ka iya wani abu ba sai abin da Fulani suka faɗa. Ko da abu kana so ka yi, idan ka san wannan abin zai ɓata Fulani rai, ko da zai cutar da kai kai kanka, to ba za ka iya yi ba, dole ka ƙyale shi tunda Fulani ba sa so. Aikin wannan asirin ba zai barka kai ba. Ci gaba.
يتم وضع تعويذة أو كتابة مخفية بالمسك والدم تكتب على الجبين، تنحط على هو هذا الشخص اللي بيصير مسؤول.
Hatta kai ta kai wa'yansu ma ana yi musu asirin ma don su samu mulki. To, su wa'e da wa'e kun san na san sunan nakinku. Waɗanda kuke zuwa Sokoto, ga sunan ku nan a gurinmu, ga komai naku nan a gurinmu da ran da kuka je da duk abin da aka yi muku. Da abin da aka yi muku, don ku san mun san abin da aka yi muku. Akwai wani abu da ake saka, ku za ku ji kamar ƙanshin turare. Ba ƙanshin turare ba ne. Akwai jinin bani Adam a ciki da kuma sihiri wanda aka sa muku a goshi ɗin nan, wanda aka ce za ku ci zaɓe ko da tsiya ko da arziki. Kun je an muku asiri a ciki da mutane da yawa har da Kiristoci. Sunan ku yana gurinmu. Idan abin ya kai ya kawo, idan kowa bai taka tsantsan da al'amuran wannan ƙasa ba, za mu fara kama sunan mutane da wanda aka ba sarauta da wanda suka je neman mulki na siyasa, dukkan muna sane da ku. Ci gaba.
هذا المسك حتى في اللسان يمسحوا نفس المسك في اللسان، يصير الإنسان ما يقدر يخفي، المسؤول ما يقدر يخفي أي أسرار، كل الأسرار الفلاني يصيروا عارفين إيش القرارات اللي هو حياخذها.
Akwai abin da mutum za a bashi ma in ya ci ko kuma ya sha. Kun ga an ka je gurin mutum za a kawo abinci, za ka ci, za ka sha. To a cikin wannan abin za a baka wani abu in zai taɓa harshen ka, in ya taɓa harshen ka riga ka gama, ba za ka iya ta magana za ta iya amfanar da ƙasa ba, sai dai abin da zai amfanar da Fulani. By the way, wannan kisan da ake Tinubu ya ja baki shiru, su Bello Matawalle, su Nuhu Ribadu, su Badaru Abubakar, su shi Shehu Buba, kar ku ɗauka wai Tinubu yana ƙaunar su. A'a, ƙarfin wannan asiri da wannan yarjejeniya yasa ba za su iya komai ba.
Sai dai akwai kyakkyawan albishir. A yanzu Bafulatani ba wanda ifi shi firgici da tsoro, saboda duk wani asiri da suka yi muna nan muna warware shi. Wannan maganar kanta a tona musu asirin, ai sun san cewar ƙarfinsu ya riga ya ƙare. Ci gaba, yarinya.
إدخال الرئيس في شبكة القوة.
Za su saka shi wannan shugaban da ije ike neman shugabanci, ko shugabancin ƙasa, ko sanata, ko gwamna, ko kowane iri ne. Akwai wani net na asiri da suke saka mutum a cikinsa.
بمجرد أن يبايع هذا الشخص يعني خلاص ياخذوا منه كل شيء، يربطوه بجنود غير مرئيين، يعني يربطوه بالجن، يصير مسحور، يتابعوا أي حاجة هو بيسويها وهم مو موجودين.
Mutum yana zuwa gurin Shetan of Sokoto a Sokoto, ya ci ya sha, an yi fira, an yi dariya. Daga wannan lokacin an haɗa shi da jin, an haɗa shi da aljani na sihiri, na tsafi, wanda wannan mutumin bai isa ya wani abu wanda zai bar suna mai kyau ba. In ya ce ma zai abu mai kyau, to in ta ɗauro ma za a iya halakar da shi. Ci gaba.
لذلك تينوبو يعتبر بالنسبة للفلاني بعد هذه البيعة صار يعني كأنه ولدهم، خلاص ما يقدر يطلع أو إنه يوقف، ما يقدر يعارضهم.
Tinubu bayan wannan yarjejeniya da suka yi da Fulani ba zai iya yin komai ba, ya zama kamar bawa a gurinsu, sai abin da suke so yi. Ko da yana so yi wani abu, Tinubu ba zai iya ba. Wannan ƙarfin tsafin Tinubu ya zama yanzu a hannun Fulani ike, kamar zare ne kai ka wasa da shi.
كان في رؤساء دخلوا البيعة هذه، بس في وصلوا مرحلة حاولوا يكسروها. هذا أي رئيس بيدخل المرحلة هذه بيكسرها، يا إما إنه يجي انقلاب أو يقتلوه، يعني قتل مبكر فجأة كذا، ما حد يدري ليه مات، كيف مات.
Akwai da yawa waɗanda suka shiga wannan sirri, suka tafi gurin Shetan of Sokoto, ko kuma ma kafin wancan ɗin izo. Muna nufin nan wannan kujera ta ɗan Fodiyo. By the way, ina so ku san kujerar Shetan of Sokoto kujerar ɗan Fodiyo ce. Shi yanzu akan kujerar ɗan Fodiyo ike, exactly kamar ɗan Fodiyo iya nan bai mutu ba. Shi yasa duk wani ta'addanci da zubar da jini, exactly wannan ta'addanci na ɗan Fodiyo ne na shekara 200, shine har yanzu fa ake, ba wani abu ne. To duk wanda ije wannan yarjejeniya gurin wannan kujerar ta ɗan Fodiyo ba zai iya yin komai ba sai abin da Fulani suke so su yi. Kuma in mutum ice zai canja, akwai mutane ko sojoji ko 'yan siyasa ko wanda suke neman gwamna ko wanda suke neman kowane shugabanci, sun je an yi wannan yarjejeniya da su, amma da suka zo sai suke so su karya wannan yarjejeniya. Da suke so su karya wannan yarjejeniya, to wasu an kashe su, wasu kashe su akai, wasu kuma aka rikitar da al'amuransu, da zaɓe zo aka kawar da su. Ci gaba.
هنا الفلاني سحبوا، يعني البيعة شملت مو بس تنبو، شملت حتى ولد تنبو، جابوه وحطوا له الطاقية، بمعنى إنه كمان حتى ولد تنبو صار يعني خلاص من الفلاني، كأنه ولدهم.
Shahi Tinubu shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda ya shiga wannan yarjejeniya ta sirri. Shi ma wannan tagiya da aka sa masa, ya shiga yarjejeniya cewar shi aikin Fulani zai. Yani literally Tinubu ba zai iya wa kowa aiki ba sai aikin Fulani, sai kuma abin da Fulani suka ba shi dama yi. By the way, za ku ga Fulani suna cewa Tinubu ya ɗauka ya ba wannan mukami, ya ba wannan mukami, bai rabewa na bai rabewa na bai rabe. Ku sani a cikin Yarbawan nan akwai Fulani da yawa wanda suke ba Yarbawa ba ne, Fulani ne, wanda shi Tinubun ya san Fulanin ne, su Fulani sun san Fulanin ne, amma a idan mu ana ce Yarbawa ne, amma ƙarya ne, ba Yarbawa ba ne, Fulani ne. Ci gaba. A can ina nufin a ƙasar su ta Yoruba nake faɗa. Ci gaba.
لكن المفاجأة الحقيقية إنه الهوسة بعد ما فكوا الأسحار هذه كل حاجة خربت على الفلاني والتنبو، حتى اليوروبا الآن يعني كلهم كل شيء خرب.
Babban abin mamaki, bayan Hausawa sun janye daga jikin Fulani, sun kuma tozarta Fulani, sun yaɗa cewar an rabu tsakanin Bahaushe da Bafulatani, Bahaushe daban, Bafulatani daban. Wannan yarjejeniya da wannan abu dama da ƙarfi na jini, dama jinin ai na Hausawan ake haɗa sirri da shi. To rabuwar Bahaushe da Bafulatani ta ruguza wannan duk wani sirri, duk wani tsafi da suka yi. To yanzu Tinubu yana cikin tsaka mai wuya. Hausawa sun faɗa wa duk duniya Za ku ga Fulani suna ta ƙoƙari, ba wanda ya isa ya raba da Bahaushe da Bafulatani, an zama hanta da jini, ba wanda ya isa raba, an yi auratayya, mun zama ɗaya. Wannan asirin suke tsoro, in duk duniya ta san Bahaushe ya rabu da Bafulatani, to wannan rabuwar duk wani Bafulatani ya rabu, wannan fawa ta su a babu ita, ta ƙare. Za su zama a ƙasar nan ƙasƙantattu, wulaƙantattu, za su koma minority ɗinsu inda suke a da, ba za su iya ba da umarni a kansu ba ma, bare su bai wani umarni. Abinda Tinubu ya shiga yanzu kenan. Ci gaba, yarinya.
إعلان سحب الهوسة أصواتهم من الانتخابات لتينوبو خلى حتى اليوروبا عرفوا إنه هو جاء يخدم مصالح الفلاني، ما يخدم يعني شعوب نيجيريا.
Janyewar Hausawa da kuma korar Fulani da tozarta Fulani a idon duniya. Tunda da muka fara, Fulani ba sa so a ce da Bahaushe da Bafulatani kowa daban-daban ne. A'a, ba a isa araba ba, za a ruguza musulunci, addini, kafira, yar kwangila, mutsiyaciya, ba Bahaushiya ba ce ba. Duk wannan bata kai su ba. Na fito na faɗi garinmu da gidanmu. Adamu Aliyu Kyawa shine hakimin Kyawa, ɗan masanin dutse, kowa ya san wannan. To wannan tonan asiri da duk ƙabilun ƙasar nan suka san ai Hausawa sun rabu da Fulani. To wannan asiri ya karye, wanda shi kansa yanzu Tinubu ya shiga tsaka mai wuya. Mu Hausawa mun ce ba za mu zaɓe shi ba, mun yi nesa da shi, yau gashi muna attacking ɗin shege. To wannan ya jawo wa Tinubu wannan asiri ya karye, hatta Yarbawa yanzu ba sa ƙaunarsa. Da akwai zancen to namu ne kaka za a yi, ya shiga shakku a zuciyarsu, hatta Yarbawa sun fara shakkun cewar Tinubu fa aikin Fulani ike. Me ika wannan? Yau kwana 4 kenan a jere a jere, a yau ne ba ni da labari. Shekaran jiya waccan gum da Allah ina so ka dan bani haske me ya faru a ƙasar Yoruba, ba ni labari gum, an ce wai ka daina hawowa nan an maka wonin, ba ni labari kwana 3 da wuce me ya faru a ƙasar Yoruba.
Fulani dai suna ma Yarbawa ta'addanci yanzu, suna ta kakkashe mutane. Jiya ma sun kashe mutum 15.
Okay.
Haka suna kakkashe Yarbawa. Dama sarkin Fulani na Ilori din yana so ya sa musu inda suke Yarbawa suke da oba oba, yana so ya sa oba ya cire oba ya sa emir.
Da kyau, to shikenan, mun gode. Mun gode. Abinda muke so gum, za mu da kan wannan zance. Ta'addancin da kwana 3, shekaran jiya waccan Fulani sun kashe Yarabawa, shekaran jiya Fulani sun kashe Yarabawa, jiya ma Fulani sun kashe Yarabawa, yau ne ban sani ba ko an yi ko ba a yi ba. Kana da labari?
A yau dai sun kashe mutum biyu kuma suka kama waɗansu.
To da kyau, muna godiya Samuel. To kun ga irin wannan kisan da Fulani suke wa Yarabawa, Tinubu baya magana. Ba zai iya magana ba. Ku koma da muka ce muku ko a kansa ne ba zai iya kara ba. Yarabawan kansa ana kashe su. Tinubu baya iya magana. To a yanzu shakku ya shiga zuciyar Yarabawa akan Tinubu cewar yana karewa ta'addancin Fulani. Ci gaba, yarinya.
الآن انكشف الغطاء عن تينوبو وبين إنه الحكم في نيجيريا اليوم مو فلاني خالص ولا يوروبا خالص، تعمدوا الفلاني يدخلوا فلاني ويوروبا مع بعض هجين عشان كانوا يبغوا يكملوا ياخذوا مناطق اليوروبا من غير ما أحد يحس.
Wannan ya nuna wa al'ummar Najeriya ta sani cewar wannan mulki ba na Yarabawa ba ne zunzurutu, ba kuma na Fulani ne zunzurutu ba. Mulki ne wanda Fulani suka cuccusawa Yarabawa mutane, wanda a yanzu su Fulanin su ne suke mulkin, wanda kuma suke so ta kowane hali shi Tinubu ɗin a yanzu ya shiga tsaka mai wuya. Akwai abin da ba za mu faɗa akan Tinubu ba, domin muna jin haushinsa, ba za mu faɗa don ya amfana ba. Da mutumin arziki ne da mun faɗa mar irin abin da Fulani a yanzu suke shirya masa. To a yanzu akwai tataɓurza tsakanin su Fulanin da Tinubu. An fara yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa tsakankaninsu, Allah ya ƙara. Kuma abin da ake so a yi wa Tinubu ba za mu faɗa ba, domin in mun faɗa zai amfana, saboda ba ma ƙaunarsa Tinubu. Allah isa abin da suke so su yi wa Tinubu su ci riba a kanka. Ci gaba, yarinya.
كان المخطط عند الفلاني إنه هم انتهوا خلاص، اعتقدوا إنه هم سيطروا على الهوسة وعلى أراضي الهوسة، باقي اليوروبا.
فدعموا تينوبو من تحت إنه هو يعني يوصل للحكم عشان يكملوا السيطرة على باقي أراضي اليوروبا.
Abinda su Fulani suka yi, suna so su mamaye ƙasar Yarabawa. Abinda ya sa suka yi wannan yarjejeniya da Buhari, cewar idan Buhari i sauka i ba wa Tinubu, saboda su Fulani a wani lokacin hankalinsu a kwance ike da ƙasar Hausa. Suna ganin ƙasar Hausa sun mamaye ta, Bahaushe bai isa ya magana ba, su suke mulki, su ne gwamnoni, su ne sanatoci, su ne malamai, su ne sarakuna. To Bahaushe an ma ɗauke da labarinsa, shi Bahaushe bai isa ma ya uffan ba ko ya ɗaga kan ya ɗaga ido ma a gaban Bafulatani, bare iya wa Bafulatani magana. To mai irage wa Fulani? Tsakiyar Najeriya sun gama da ita. Abin da ya rage musu yanzu ƙasar Yarabawa suke so su mamaye, wanda shi Tinubu in yana sane, in baya sane, a yanzu haka abin da Fulani suke shiri, duk wani oba ana so a cire shi, in bai cire ta daɗi ba a kashe shi, daga ƙarshe kuma a ɗora Bafulatani a gurin. Su oba tunda ba su yi mana komai ba, dole mu faɗa musu ga abin da Fulani suke so su yi muku, ko su kashe ku, ko su cire ku su ɗauko Bafulatani su sa emir a gurin ku. Ku oba ba za mu ɓoye muku ba, idan akwai Bayarabe da ike jin Hausa, Fulani suna so su kashe muku oba oba ɗinku su ɗora emir Bafulatani. Amma abin da ake so a yi wa Tinubu, wallahi ba za mu faɗa ba. Ci gaba. Ko ta gurin karki bi, tsallake gurin.
كان الهدف إنه
صحة، اشرب موية، صحة صحة.
لحظة.
اشرب موية، اشرب موية، لازم تخلي موية شوي جنبك شوية. Ni da ɗan shayi na ɗan ɗumi ɗumi ina ɗan kurɓa. Yanzu ma zan ɗan kurɓe shi. Shayin zogale nake in sa masa isasshiyar citta da ɗan lemo, ɗan sa masa ƴar zuma madaidaiciya, ina ɗan kurɓar abina ina magana ta saboda kan na ƙware. Ake so a yi wa sauran al'umma. Ci gaba.
طيب خلاص نعدي هذا. الحين ندخل اللي صار الحين، الخوف كله الهوسة طبعا فكوا الأسحار وأعلنوا سحب دعمهم لتينوبو. هذا معناه تينوبو فقد صلاحيته، فقد كل طاقته، ما عاد يقدر يسوي أي حاجة تفيد الفلاني.
A yanzu Hausawa sun kunce duk wani asiri, wasu magunguna da suka yi na asiri na rufewa bakin Hausawa, na hana Hausawa magana, sun fito Hausawa sun magana, har ma sun fito sun ce ba za su zaɓi Tinubu ba. Kuma Tinubu ya san wannan maganar. A yanzu haka yaran Tinubu suna nan, kuma akwai Larabawan da suka iya Hausa, kuma akwai wanda ba sa Hausa, kuma a je a yi translation yanda nake mar da open letter da Turanci ake kai mar, za a kai masa wannan kuma nemar audio ma na musamman, kuma an kai mar ya ji. To za mu daɗa maimaitawa, Tinubu kai in dai da ƙuri'un Hausa ne ba za ka zama shugaban Najeriya ba. Haka 'yan tsakiyar Najeriya, 'yan Middle Belt. Domin muna tare a yanzu ma akwai mutum biyu, akwai ɗan sarkin Tibi, akwai kuma a fasto. Zan dakata ma in ji ta bakinsu. A fasto, ba ni labari, kai ɗan Gongola ne, za ku zaɓi Tinubu?
Ai mama, maganar zaɓen Tinubu ya kare ai, tunda jagoran mu a kasan nan, wanda kabilun kasan nan gaba ɗaya babu wanda ya kai Bahaushe. Cin mutuncin da ake musu bai magana ba, me yasa za mu zaɓe shi?
Muna godiya.
Tare da shi har abada.
Muna godiya.
Wallahi ba.
Gum, gum, muna so mu ji, kai ɗan Tibi ne, ɗan jinin sarautar Tibi. Za ku zaɓi Tinubu?
Allah ya kiyaye, ba za mu zaɓi Tinubu ba.
Da kyau. To mu kuma ƙabilar Hausa ba za mu zaɓi Tinubu ba. Mun riga mun ɗauki hakunci, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu tuni. Duk wanda ya ce wai zai iya yaudarar ma Bahaushe ya zaɓi Tinubu ko i zaɓi El-Rufa'i ko Ganduje ko wannan Rabi'u Musa Kwankwaso kai, ko Rabi'u Musa Kwankwaso ko Manja Almustapha ko wannan Atiku Abubakar, kuna yaudarar kanku a banza a wofi. Ku biyo mu a hankali ku ji irin a yanda Tinubu i zama kaskantacce a yanzu. Shugaban ƙasa ne, amma Tinubu a firgice ike, a tsorace ike. By the way, kar ku manta, a ran da na ɗora na ce ba za mu zaɓi Tinubu ba, yana ƙasashen waje, yanke hutunsa idawo akan wannan maganar da muka yi ne. Hausawa ba za su zaɓe ka ba. Kuma Fulani ne suka firgita shi, suka ce izo ya ɗauki mataki a kaina. Ai Tinubu bai isa da ni ba, in kuma ya isa da ni i fito itin kara. Ni nake faɗa, ni ce Allin Baji Tami, wanda shi Badaru Abubakar ministan tsaro ya san har gidana, san gidan ubana. Ni na fi ƙarfin Tinubu, bai isa ya mun komai ba, saboda ba shi da ƙarfin da zai mun abu, ba shi da gaskiya. In kana da gaskiya ko ɗan shekara 3 ne, Sai in durƙusa a gaban ka in ne maka laifi in ba ne maka laifi in baka haƙuri. Amma Tinubu da shi da kuɗinsa gaba ɗaya, he is nothing, absolutely nothing. Ci gaba, yarinya.
الفلاني الآن يضغطوا على تينوبو إنه لازم يشيل وزير الدفاع من المنصب اللي هو فيه ويجيبوا شخص موالي لهم أو من الفلاني.
Da kyau. A yanzu Fulani sun duƙufa akan Tinubu, sun ce lalle lalle i cire Christopher Musa, hafsan hafsoshi, ya cire Christopher Musa ya kawo wanda za su iya juyawa ko kuma Bafulatani. Sun ce Christopher Musa baya jin maganar su, ba kuma ya musu adalci. Sun ce ai maza maza a cire Christopher Musa. Da Fulani sun yi niyyar mummunan abu akan Christopher Musa, amma ina jan hankalin Christopher Musa, ba sani ba sabo ba yadda. Christopher Musa, kar ka yadda da kowanne shege. Kar ka manta, Christopher Musa, sun kashe wani a lokacin da Buhari yana nan, a helicopter suka je suka kashe. Kar ka yadda ka hau jirgi da kowanne shegen Bafulatani, banda kunya banda kawaici, domin Christopher Musa, na ji labarin ka, kana da kawaici, kana da kunya. To soja yanda kake ɗin nan, a matsayinka na soja, da kamanninka da harshenka da behavior ɗinka ta sojoji, mu al'ummar Najeriya gaba ɗaya muna bayan ka. Middle Belt da ƙasar Hausa duka suna bayan ka, Christopher Musa. An taɓo ka, an taɓo balbalin bala'i. Wallahi aka taɓo Christopher Musa, ƙasar nan sama da ƙasa za ta haɗe. Kuma shi Tinubu in ɗan halal ne a cikin uwarsa da ubansa, ya cire Christopher Musa ya ɗora Bafulatanin in ya isa. Tinubu, ina ce kai in ɗan halal ne, in ka haihu a cikin uwarka da ubanka, ni ce Alin Bajitami, in ka isa ka cire Christopher Musa ka kawo Bafulatani ɗin ko wanda zai musu biyayya, ka ga abin da za a yi a wannan ƙasar. Ƙasar fa za ta rikice, ta tarwatse ƙasar, kowa irasa, a zubar da jini. Ba ma tsoron kowanne shege. Mu ne Hausa muka taso. Tinubu, da kuka yarjejeniya a kashe mu, ku shiru. Mu ne Tinubu, mu muka zame maka masifa da bala'i wanda a yau baka iya bacci. Kai ka san baka iya shan magunguna, allura ce za a ta zumbuɗa maka ita har kai bacci. Ko kana so in shiga kai ma kafar wando ɗaya in fara tonan silili a kanka? Ni ko a ina kake, a tafin hannuna kake, Tinubu. Yanzu Fulani sun takura Tinubu, sun ce cire Christopher Musa ya ɗauko Bafulatani ko ya ɗauko wanda zai musu biyayya. To za mu zuba ido mu ga. Ci gaba, yarinya.
وزير الدفاع لازم ينتبه من الأكل اللي ياكله، ينتبه في المكتب، ينتبه في أماكن كثير، لأنه هم يعني الحين مرة مستائين، الجيش مو في يدهم، والجيش كثير منهم موالي للشعب، يعني هو لو صار شيء الجيش حيوقف مع الشعب.
Hafsan hafsoshi. Dole dole Christopher Musa ya ka kula abincin da zai ci, da inda zai je, da inda zai zauna, da wanda ike tare da su, saboda yanzu Fulani idansu suna kan Christopher Musa. Sun ce mutane suna son jesh, suna son army. Ya mu citizen muna bayan army ɗinmu. An ce ba ma zagin army, an ce ba ma ganin laifin army, an ce army ne suka ƙi yaƙar 'yan ta'adda. Mu kuma ba mu yadda ba, muna bayan army ɗinmu, muna tare da army ɗinmu, jami'an tsaronmu kaf, daga sojoji har 'yan sanda, muna tare da su, muna bayan su, ba ma ganin laifinsu. Ai ba su ne suke da laifi ba. Tinubu in ya ce a sa Fulani a list ɗin 'yan ta'adda, aka sa su, a cikin awa 24 za a kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan. Nawa suke? Ai 'yan ta'addan ga su ne a hukuma, su Nuhu Ribadu, su Bello Matawalle, su Shehu Buba, su Ganduje, su Badaru Abubakar. Waɗannan su ne 'yan ta'adda. A yanzu ma Mali, Senegal, Burkina Faso, a Burkina Faso da Mali da Nijar za su fito da sunan 'yan ta'adda nan. Ai kowa san Nuhu Ribadu ɗan ta'adda ne. Kowa ya san wannan ƙasƙantaccen ɗan ta'adda ne mai ido kamar an shashshaƙe shi. Ci gaba.
هم أصلا يطالبوا بأنه يمسكوا الجيش، ذكروا إنه يخافون إنه يصير نفس سيناريو النيجر، إنه الجيش يطلع والشعب حيكون وراه، فخايفين يتكرر نفس الشيء.
A yanzu Fulani suna jin tsoro kar sojoji su juyin mulki. Idan sojoji suka yi juyin mulki, saboda sojoji yanzu mu 'yan gwagwarmaya da kuma mu 'yan ƙabilar Hausa Da kuma 'yan tsakiyar Najeriya muna bayan Christopher Musa da sojoji da jami'an tsaronmu. In aka yi juyin mulki ba za mu yi bore ba, za mu so su, za mu dafa musu, za a yi abin da ya faru a Nejar. Za a fito a yi ta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye ana dafa wa sojoji. To wannan abin Fulani suke jin tsoro, suke ce da Tinubu ya cire Christopher Musa ya ɗauko ba Fulatani isa ko ya ɗauko wanda zai wa Fulani biyayya. Ci gaba.
والأهم هم سبب خوفهم أكثر إنه حتى اليوروبا في كثير منهم إذا صار شيء بيكونوا ضمن مع الجيش لأنهم ضد تينوبو وضد سياساته.
Abin da ifi damun Fulani, sun san akwai Yarabawa da yawa wanda in aka yi juyin mulki za su zama suna tare da sojoji saboda ba sa son Bola Ahmed Tinubu. Ku tsaya in faɗa muku. A Legas, Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba. Sani Yarabawa ba sa son Bola Ahmed Tinubu. Mu fa Hausa mu muka yi margata, kuma yanzu a yanzun da ake cikin halin ha'ula'i, ku tsaya in faɗa muku gaskiya. Suna nan suna kiran 'ya'yan Hausawa, suna cewa su zo su dafa musu. Har kuɗi suke raba 'ya'yan Hausawa, ba zan ɓoye muku ba, a Legas. A Legas ake wannan taron. Suna raba 'ya'yan Hausawa kuɗi, sai dai kuma abin ta ina za a ɓullo. Ni na fito na faɗa al'ummar Hausa, ba zan taɓa yadda na ci amanar Hausa ba. Don haka ba sani ba sabo mu ga Bahaushen da zai fito iya Bola Ahmed Tinubu campaign. Shi muke tsime mu ga wane ne shi wannan. Ku rubuta ku aji. Ni Alin Bajitami zan ci gaba da yaƙar Bola Ahmed Tinubu, ba dai ci ba dai insha Allah ya koma kan wannan kujera tasa ba. Ci gaba.
تينوبو وصلت لتينوبو أصوات الهوسة والاعتراضات وسحب إنه ما ينتخبوهم، لكن تينوبو ما يقدر يسوي ولا شيء لأنه مربوط بالسحر مع الفلاني، ما يقدر يتكلم.
Labari ya samu Tinubu da hujjoji da dalili cewar Hausawa ba za su zaɓe shi ba. Ya shiga ruɗu da fargaba da tashin hankali, amma ba zai iya komai ba saboda wani yarjejeniya ta sirri, ya shiga tsaka mai wuya. Yana cikin azaba. Yasa yake cewa ya ji ƙanshin za a ci amanarsa, domin su Fulanin da a ce hafsan hafsoshi ba Fulatani ne. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, da yanzu an yi juyin mulki. Ni ce Kaltun Alin Bajita mu nake faɗa muku wannan, na san abin da nake faɗa. Da kun san abin da Fulani suke wa shirin Tinubu, abu ɗaya ne ya dakatar da su, kuma ba za mu faɗa ba. Saboda bai kamata Tinubu a faɗa mar ba, duk wanda za su yi mar su yi mar, ba ruwanmu da shi. Amma abin da ya shafi sojoji za mu fito mu faɗa. Ci gaba.
تينوبو الآن في وضع زي حافة السكين.
Tinubu yanzu yana cikin tashin hankali kamar mutumin da ya ɗora wuyansa a tsinin wuƙa.
إن استمر في دعم الفلاني ضد الهوسة سيتحول إلى رئيس فلاني بواجهة يوروباوية.
Idan ya ci gaba da ɗaurewa Fulani gindi, aka ci gaba da kashewa Hausawa, ku kula, aka ci gaba da kashe Hausawa, zai zama shugaban ƙasa Bayerabe amma kuma da fuskar Fulani, wanda kuma wannan abun ba ma so mu faɗa muku abin da zai biyo baya. Ci gaba. Ci gaba.
اليوم كذا. هنا خلاص احنا وقفنا على انه تينوبو الحين صار يعني كأنه سكين في رقبته، لأنه الحين صار الهوسة يطالبوه بانه يعني ياخذ إجراءات وهو مو قادر، والفلاني مانعينه، فخلاص يعني مو عارف يرضي مين، يرضي الهوسة يرضي الفلاني، وحتى اليوروبا الحين خلاص انفصلوا عنه، تينوبو انحرق خلاص.
Tinubu ya shiga tsaka mai wuya. Hausawa suna ce yana kashe su bai magana ba, sun juya mar baya, kuma babu bahaushen da zai zaɓe shi. Hatta Yarbawan su ma suna jin haushinsa domin ana kashe ‘yan uwansu, shi ma a can ɗin baya magana. Wanda kuma ga wata babbar masifa da tunkaro oba oba ɗinsu, wanda Fulani suke so su cire wannan duk oba oba ɗin na ƙasar Yoruba su saka Fulani a gurin. A al'ummar Hausawa, ina so zan muku magana, za mu dakata a nan, za mu ɗora wannan abun gobe. A wannan ƙasar da nke faɗa muku, abu biyu ne ya tunkaro ta, da duhu da haske. Amma mu Hausawa mun duƙufa akan insha Allah, insha Allah, Fulani da Tinubu ba na so ne magana. Fulani da Tinubu ba na so ne magana. Babban farin ciki na Fulani, lokacin da muka fara gwagwarmaya na ce kuka ce mana Iyayenmu ma sun yi sun bari, bare mu. Bin Usman ce ice ƙaƙa ƙwai ya kayi da dutse. Idan dutse ya hau kan ƙwai sai i murkitse shi, iska saka dariyar izgilanci. Yau Bin Usman kana ina? Yau ba zancen kai ake ba, ana zancen Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Wannan fasikin yau bai isa ya tunkare ni ba. Ka je ka gaishe shi domin akwai ƙuraje a cinyoyinsa da kafaɗarsa. Al'ummar Najeriya, ina ƙalubalantar Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto in ƙarya na yi. Yi tsirara isa kamfe bidiyo a ga cinyarsa da kafaɗarsa in ba a ga waɗannan ƙurajen ba. Ƙuraje ne, ruwa ne yake taruwa a ciki. Fulani, kun ƙware a wajen asiri, ku cutar da al'umma. Mu kuma Hausawa mun ƙware a wajen asiri mu karya. Kar ku manta, mu jikokin Annabi Musa ne. Duk tsafin matsafin Fir'auna, Annabi Musa sai da ya fi ƙarfinsu. Da mu da ku, shege ka fasa.
في نقطة إنه مو بس سعدو اللي يعني يطلع له حبوب، حتى العلماء حيفضلوا يطلعوا على المنابر، هم حيصيروا يعترفوا على نفسهم بالأشياء اللي عملوها زي أبو بكر ريبة. حتى بينهم كسياسيين حتوصل مرحلة هم حيفضحوا بعض وبيضربوا في بعض، يعني يصيروا كلهم ضد بعض. واللي شربوا كمان دم الهوسة من السياسيين كله حيبدأ الدم هذا يتحول لهم زي النار في جسمهم، يعني جاتهم أيام سوداء.
Ta ce ba iya Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ba ne, za ku ga malamai sun fara hawa kan mambararrukansu suna faɗar gaskiyar abin da suka yi. Duk wanda suka sha jinin nan na Hausawa zai zama a wuta. A gaskiya ɗaya in musu fassara, ba zan ɓoye musu ba. Jinin ɗan adam a mulmule ike. To jinin da Hausawa Fulani suka sha an mayar da shi kamar wata. Mutum zai ka jin raɗaɗi a jikinsa, ba shi da bambanci da ciwon sikila. Haka malaman Fulani za mu mayar da ku. Za a ga jikinsu yana wani tabbare-tabbare kamar masu yin bleaching. Malaman Fulani, wannan maganar da nake faɗa muku ku rubuta ku ajiye ta. Ku kun san waɗanda suka fara waɗannan abebaɗin. Amma odiyon namu kar ya tsawo, za mu tsaya a nan. Sunana Kaltum Alimbaji Tami, a tare da ni da murna muna godiya.